Baba Suda, Sarkin Labari.
Bazawara ce ƙwaƙƙwara ga ta da ‘yan abubuwa a hannu, kuɗi hatimin nasara, ai kuwa sai ta nuna masa ƙauna wai don Allah kawai ya je su jone su yi aure.
Wallahi tallahi sosai kwa, ai fiye da haka ma. Wanda gaskiya fi sabilillahi ko ba na son ta dole in so ta.
To bayan dai an ɗan jima ana soyayyar ba kuɗin da zai fito a yi auren, ta ɗau kuɗin sadaki ta bashi da kanta, sai ka ce shi ne matar. Wai ya je ya kai gidansu kawai ya ɗaura musu auren.
Nake ce mata ban da kaza ba kaza ba kaza har ce mata a ɗaga mana da wata 2.
To bayan dai an yi auren sai kuma ga ta can ta kace me, don haka sai ya zargin wai dama godiya da siddi ce take gudu. Rashin sanin cewa dama akwai wanda ta kayar shi ma sai ya ɗane, gashi yanzu te masa mugun kaye shi ma.
A'a a'a wallahi ba daɗi, sam ba daɗi.
To ita dai ta ce ba wani nan dama da ‘yan kuɗinta ya ganta, ya lallaɓa da ƙarya da ƙarerai iri-iri ya kifa mata kwando, ashe auren jari ya damfare ta kuɗi maƙudai.
In sun gani kana da dan canji a hannu, za su so su lallaba ki su amsa kuɗinki su je suna ci. Makaryaci ne.
To shi ma dai ya sake ja da baya ya ce a'a, wai ba wani nan auren kisan wuta te da shi ta koma gidan tsohon mijinta sai yanzu ya gane.
Bazawara ce za ta kai kusan shekara kusan 40 amma ba ta girme ni ba kenan. Auren kisan wuta ta yi, ni ban sani ba.
To abin fa ya yi zafi an tafi kotu, za mu ji ya aka yi a can auren kisan wutar ko kuwa auren jarin, kuma ya batun zargin damfarar kuɗin maƙudai. A hannu guda kuma kuna ina ‘yan kwanyo masu yi wa babur jancan irin na daƙira su ringa zaga unguwanni da lunguna suna gudu.
A gaskiya inda magana gudu ne fa akwai gudu, dan ko mota ma ba kowace mota za ta iya wuce ka ba wallahi.
To wani dai ya taho da ɗan tsohon baburinsa roba-roba sun ingije shi sun ƙara mara tafiya, wai jinkiri yake yana laƙai-laƙai baya sauri.
Wallahi tallahi yan kwanyo ne. Ƙara mun gudu suka yi kawai sauri yake yi. Kawai na ji bam an ƙara mun wuta. Kawai na ga kafata ta yage.
To wai ashe su ma nasu mai tsada ne, ya mafi tsohon babur har wani take suke masa 500,000 ba ta kwanyo.
Kuma abin da zai baka takaici shine billahi lazi la ilaha illa huwa babban rigan babansa ta zuwa juma'a ta kode da wannan kuɗin kala biyar ya masa wallahi sai ya ga alherin rayuwa a ciki.
To mutan gari da ma 'yan kwanyan gaba ɗaya sai ku zo mu je cikin shirin mai sukuwa da zamiya akan zancen kwanyo ɗin ko a samu mafita. Huɗubar Juma'a ta yau kuma ta yi tsokaci ne akan maza da mata masu barbaɗa suna ta fitsara a zahiri da shafukan sada zumunta suna ganin wai sun waye.
Wannan ai shine ma ƙarshen rashin wayewa. Ai da yawa wato abubuwan da suke faruwa yanzu za ka ga ba maganar wayewa a ciki.
Ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce za a bincika tare da hukunta duk wanda aka samu da hannu wajen wawure kuɗaɗen ma'aikatan jihar naira biliyan 1.5. A hannu guda ma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi wa'adin kwanaki 3 domin su koma mazaɓinsu tare da cimma maslaha wajen fitar da 'yan takara a kowane mataki. Ita kuwa hukumar Hisba ta jihar Kano ta sanar da fara gwajin lafiya ga ma'aurata 3,000 gabanin shirin aurar da su a jihar domin tallafawa marasa galihu. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata.
Wanda ya kalli batun yanda wasu mutanen suke atishawa ko gyatsa a cikin mutane su fesa musu cuta.
Fara da saƙon Amina Nura Musa da ta ce abin baya dacewa sam, shi yasa musulunci ya zo mana da komai ta yadda ba za ka cutar da ɗan uwanka ba. Saƙon Abba Jasi inda kuwa cewa ya da abin ba a cewa komai. Na'ima Ahmad, ga naki ra'ayin da kika ce da yawan mutane sun san da hakan amma ba sa kiyayewa, fatanmu a koyaushe mu sauke haƙƙin maƙotakar junanmu. Mu je ga saƙon Aishat Muhammad da ta ce gaskiya abin da mutane ke yi ba sa kyautawa ko kaɗan, wani ma yana sane ke yi saboda a yi magana. Mu karkare da saƙon Ilyasu na Ramlat Samegu da ya ce salamu alaikum Suda, ni dai gaskiya idan na ji an yi gyatsa a kusa da ni haushi nake ji.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun wasu matasa ne masu gudu da babura a unguwa wai su ‘'yan kwanyo.
A gaskiya inda magana gudu ne fa akwai gudu, dan ko mota ma ba kowace mota za ta iya wuce ka ba wallahi.
To ya kake kallon gudun da ake da shi a lunguna cikin unguwanni?
Gaskiya gudun da ake a lunguna gaskiya suna ɗan yin yawa, sakamakon wani lokaci idan mutum ya ɗago shi kafin ya taka birki ya riga da ki mutum ko da ki wani abu.
Shi ba shi da jin birki ne ko gudun nasa ne iya?
Ai saboda gudun ne ya riga ya yawa ne, in dai kada ka ɗaga shi gaskiya kafin ka samu birkin da zai riƙe shi gaskiya sai an yi da gaske.
Ina 'yan kwanyon ne?
Eh, ga mu nan.
To fa kun ji kwanyo jama'a, inda suke samun babur jancan irin na da su yi masa ƙira, su sauya mara fasali ya koma kamar wata tsura. A cire mara fitila sannan a cire maleji, ta baya kuma a cire mara mutigadi da kariya, sai a yi masa fenti roɗi-roɗi ko me dalli-dalli zanen kura. A sa mara fitilu ta ko'ina har adab da taya jikin waya, sannan kuma ga wata ƙwaya ɗaya tak mai hoton ƙwarangwal ko ma guda biyu, wasu ma har guda uku. A saka sa can gaban babur ɗin wajen maleji ko saitin fitila, wasu ma har a baya suke ƙarawa tsakanin taya da salansa. Ƙwarangwal ɗin ya zaro idanuwa da hasken fitilar, wai ai shi ne kwanyan ma.
To shi ake nufi da kwanyo ɗin ai.
Shi me?
Shi ne kwanyo ɗin wannan kan kwarangwal ɗin.
To ya aka ya samo asali kenan shi wannan sunan?
Daga ɓangaren Turawa ne masu irin haɗa irin waɗannan aljanun, ko za a kan mutum ko za a siffanta yadda wanda zai ba da fitila, akwai dum, akwai full, akwai kuma walwali da a jikin shi. Fitilu kamar kala bakwai ko kala shida ko kala biyar.
Shi hoton ƙwarangwal ɗin?
Kan yi ƙwarangwal ɗin ba, sannan kuma akwai mai uku irin kamar dogon haske haka. Ina wanda idan aka haska mutum idan ya kalle sa gaskiya bai zama lallai ƙara kallon shi ba.
Saboda me?
Saboda hasken shi.
Shi ƙwarangwal ɗin?
Ƙwarai ma kuwa, kuma yana da tsada sosai.
Yana yin nawa?
Yana kawo kamar irin 14,000 haka, akwai wanda ya kai ma 20,000.
Shi ƙwarangwal ɗin kwanya?
Ƙwarai ma kuwa.
To wani dai ya taho da ɗan tsohon babur ɗinsa roba-roba, sun ingije shi sun ciki da shi sun ƙara mara tafiya wai baya sauri.
Wallahi tallahi yan kwanyo ne. Ƙara mun gudu suka yi kawai, sauri yake yi. Kawai na ji bam an ƙara mun wuta, kawai na ga kafata ta yage. Aka je aka ɗinke mun.
Ɗan kwanyan nan fa su gayu ne, shana fa suka ce suna yi.
Eh, a faɗar suwa da aski da fitilu, kowa da irin kalarsa ko club group ɗinsu. Ƙungiya ce, kowa da ƙungiyarsu, kamar club club ne.
Wane irin babur ne?
A ni nawa ai lifan ne, ba kwanyo ba ne.
To ko kai ma rim ɗin suke so?
A'a, ai rim ɗin su sababbi suke saya yanzu. Baka ji ba an ce 500 ba ta kwanyo, kuma aka ce kowa ya taimaki gidansu samun ubansa ya rena?
Kamar yaya?
A in ka taimaki gidanku ka siyo wani abu ka kai, ai ka rena samun ubanka su a gurinsu. Eh, haka suke cewa kowa ya taimaki gidansu samun ubansa ya rena, 500 ba ta kwanyo, kwanyo ba hawan yaro ba, haka suke.
Kai, gaskiya matsalar 'yan kwanyo fa yana da yawa, amma dai wanda ya fi damu al'umma shine kawai da za su zo da babur cikin unguwa, tsofaffi suna zaune, wani ya dan karanta Qur'aninsa da yamma, girma ya kama shi, zai zo da babur a ajiye, ana wannan kiɗan nan nasu wai bam bam bam.
Da me suke kiɗa?
Da totur ɗin babur ɗin wallahi. Kuma abin da zai baka takaici shine billahi allazi la ilaha illa huwa, babban rigan babansa ta zuwa juma'a ta koɗe da wannan kuɗin kala biyar ya masa, wallahi sai ya ga alherin rayuwa a ciki.
Kuɗin za su yi babban riga ne?
A to ai cikakken kwanyo ma tana cin miliyan 1. Ga su nan kana gani su zo su tashi hankalin kowa kuma unguwa, daga ƙarshe ma zai turnike kuma faɗan daba.
To da yake dai ba wai muna maganar gudu da baburan kwanyo ɗin a titina ba, inda za su yi arangama da ‘'yan karota ko sauran jami'an kula da ɓangaren. A'a, muna magana ne akan gudun ‘'yan kwanyan a unguwanni da lunguna, shi yasa muka ji ta bakin guda daga cikin Masu unguwanni a nan Kano, Malam Kabiru Gambo na nan Sharaɗa cikin gari bi.
To, kallon da muke wannan abin kamar ya zama masifa, saboda yara matasa gaba ɗaya sun ɗauka, akalla za a samu kamar yaro 50 ko su gayyaci na wasu unguwannin. Duk sanda za su yi wani harkar biki ko wani abu ko kuma sun ga dama kawai su gayyato na wurin ba tare da kai mai unguwa ka sani ba. Sannan kuma akwai goyon bayan iyaye, uba yana kallon ɗansa ina yi bai tsawatar da shi ba. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Ƙalubale da yawa, domin ana kaɗe yara, ana kaɗa manya. Shawarar za mu ɗauka, mutanen unguwa su haɗa kansu a ɗauki mataki na sanar da hukuma, a ankarar da hukuma halin da ake ciki.
To labarin dai shine jigon rahotannin namu a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano. Idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To mun fara karanto ra'ayin naku da ra'ayin Khalid Uba Sharaɗa da ya ce, a Baba Suda mu muka ga ɗan kwanyo ya zo ya ce yana son ƙanwar mu, mu kuma muka hana shi, muka baiwa wani, yanzu kullum da gudu yake wucewa ta kan layin mu har daga 'yan uwansa. Maman Ummu Hussein ta ce, to Allah ya kyauta Baba Suda. Badawiya Suleiman Hamza ta ce, wallahi Baba Suda abin dama yana damuna, duk baccin da kake yi suka biyo layi sai ka farka, ga barazanar lafiyar yaranmu, sai dai fatan Allah ya shirya mana su. To amin Badawiya. Salisu Muhammad ce suna cutar da mutane sosai fa. Na'ima Ahmad ta ce, Baba Suda mu a yankin mu basu fiye takura mana ba, kamar in ana bikin ɗaya daga cikin su nan fa sai addu'a, don kuwa sun yi ma da suka kashe hanya inda tsautsayi sai a yi rauni. To Allah ya kiyaye. Junaidu Mai Sabo ya ce, wallahi Baba Suda mu kama idan ana biki a unguwarmu haka suke ta faman takurawa al'umma. Shu'aibu Sani Dauni Munjibir ya ce gaskiya ya kamata su rangwanta, dan budurwata ta ce na sai da nawa na siya kwanyo in ina son na burge ta. To ikon Allah. To Aisha Aibu sai a gwada a gani domin ɗorewar ƙauna. Saudan Rantan ya ce tab Baba Suda wallahi ko yau sai da sarkin garin Rantan da ke ƙaramar hukumar Bebeji ya sake sanar da limamai akan a sake faɗa wa mutane dokar hana gudu, fata na duk wanda aka kama za a yi masa hukunci. Mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Idris Muhammad Lamire ya ce Baba Suda gaskiya babur ɗin kwanyo ba sa tafiya a hankali, shine yasa da na gansu a guje sai in koma gefe su wuce. To ai Idrisu ka yi kyan kai da ka koma gefe, ai lafiya tafi komai.
To madalla an gaida Abdulkadir, tun da dai kai baka kwanyan ƙafafuwanka su ne kwanyanka. Kaga sai ka zauna lafiya ƙalau, babu siga ba hawan jini ba kwalastaral. Shi ya samu ma za mu tattaki da ‘'yan ƙafafuwanmu zuwa masallacin Juma'a na Masjidil Quba mu ɗauko rahoton huɗubar Juma'ar na wannan mako. Ta bakin na'ibin limamin na biyu, Malam Abubakar Ibrahim Ɗan Tofa, wadda ta mai da hankali akan yadda yanzu maza da mata suke ta barbaɗa suna fitsara a zahiri da shafukan sada zumunta suna ganin wai sun waye.
Wannan ai shine ma ƙarshen rashin wayewa. Ai da yawa wato abubuwan da suke faruwa yanzu in ka kalle su zaka ga abubuwa ne kamar ma sun yi kama da dabbanci. Wasu abubuwan zaka ga ba maganar wayewa a ci. Ɗabi'u ne wasu da al'adu baƙi irin na Turawa mutane suke ɗaukowa wai da sunan wayewa, ko ta fuskar shiga, ko ta fuskar ma magana lafazi, ko ta fuskar ainihin sanya sutura, ko wani aski ko makamancin haka. Zaka ga ba mazan ba mata gaba ɗaya kowa abubuwa ga sunan rashin kunya suna ta faruwa a zahiri da kuma ainihin cikin kafafen sada zumunta. Wallahi wannan hanya ce ta halaka wanda duk wanda ya samu kansa akai ya kamata ya ƙoƙari ya wa'azanci ya dawo da baya. Ainihin hakikanin wayewa da kuma ainihin sanin ya kamata yana cikin bin Allah subhanahu wataala da tafarkin manzon sallallahu alaihi wasallam. Amma duk abin da ya zama sabanin haka to wannan hanya ce ta halaka. Allah Ubangiji kuma ya tseratar da mu.
To ai gwara dai a rinƙa rarrabewa tsakanin ci gaban da ma ci baya, ana ganin an waye ƙarshe a faɗa jahannama. Allah Ubangiji ya sa a fahimta a tuba a daina duk mu wuce aljanna. Allah Ubangiji ya sa haka amin. To nan kuma bazawara ce ƙwaƙƙwara ga ta da ‘'yan abubuwa a hannu, kuɗi hatimin nasara. Ai kuwa sai ta nuna masa ƙauna wai dan Allah kawai ya je su jone su yi aure.
Wallahi tallahi sosai kwa.
Har ce mu take mijinta ma bai iya komai ba, ita ba son maza irin wayannan kaza kaza.
Tana gaya maka "I love you" ko me? Ta maka hirar soyayya irin ta ce maka darling ko honey ko hubby?
Ai fiye da haka ma.
Take maka?
Wallahi fiye da haka ma. Wanda gaskiya fi sabilillahi ko ba na son ta dole in so ta. Saboda biyayya komai tana mun.
To bayan dai an ɗan jima ana soyayyar ba kuɗin da zai fito a yi auren, ta ɗau kuɗin sadaki da kanta mata bashi. Kai kaji sai ka ce shi ne matar, wai ya je ya kai gidansu kawai ya ce nasa ne ya samo a ɗaura musu aure.
Nake ce mata ban da kaza ba kaza ba kaza dan mu janye yin auren, dan ta ce mata shikenan a bar auren, har ce mata a ɗaga mana da wata 2.
To bayan dai an yi auren tun kan a ci Talata da Laraba sai ga ta can ta kacame. Don haka sai zargin wai dama godiya da siddi ce kawai take gudu, rashin sanin cewa dama akwai wanda ta kayar shi ma ya ɗan ɗafe mata, gashi yanzu shi ma ta masa mugun kaye. Te auren kisan wuta da shi bai gane ba ta koma gidan mijinta na baya.
Bazawara ce za ta kai kusan shekara kusan 40 amma ba ta girme ni ba kenan. Auren kisan wuta ta yi, ni ban sani ba. Miji ne ma da kanshi ya kai police station. Ai ni ina ganin na yi darasi kan sosai da ya kamata. Ba ma zan sake irin auren ba.
Shi auren kisan wutan nan ko sun ce daɗi ne da shi.
A'a, auren kisan wuta ba. Ai ko da jin kalmar wuta ma, ka san ai ba daɗi kwata-kwata. Kuma sai dai kai ba za ka sani ba ai. Za a nuna soyayya ne tsantsa iya soyayya. A gaya maka shi wancan mijin ba shi da mutunci, duka ike me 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 kaza kaza, kai kuma ka yarda akan hakan. Kuma ta cusa maka soyayya ta zuciyarka, kai ma ka zo ka ɗauka.
Godiya da siddin ba daɗi ne?
Hakan ne, dan ba san mijin ba. Ashe duk zaman da muke da ita yana zagayowa gidan namu.
Yanzu kenan maza ai su rinƙa jarraba auren kisan wutan.
Eh?
Maza su rinƙa jarraba auren kisan wutan nan.
A'a, a'a, wallahi ba daɗi. Sam.
To ita kuma dai ta ce ba wani nan dama ai da ‘yan kuɗinta ya ganta, ya lallaɓa da ƙarya da ƙarerai iri-iri ya kifa mata kwando, ashe auren jari ya damfare ta kuɗi maƙudai.
Yaudara ne ya karɓa kuɗi, ba kuɗi aure ba ne, yaudara makaryaci ne, ya ce zai taya ni sai da sim shine na bashi kuɗi.
Amma ya ce wai auren kisan wuta dama kika shirya kika.
Ƙarya ya yi, maganganun da yake yi shi yasa na koma wajen wancan bai son koma ba. Sauran mata su yi hankali, akwai mayaudara, in sun gani kana da dan canji a hannu za su so su lallaba ki su amsa kuɗin ki su je suna ci.
Amma ya ce wai lokacin kun yi soyayya har kin taimaka masa ma da 50,000 ɗin da ya ba da sadaki.
To ya biya 50,000 ɗin bai biya ba ai. Bai biya ba, inda na gani ba zan iya yi da shi ba na kore shi.
To abin fa ya yi zafi an tafi kotu ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba. Ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa ya kuma amsa ya ci kuɗin, har ma ya fara biyan kuɗin sai ya ta karya ƙa'ida saboda ya ce babu. Kotun kuma ta kai shi gidan gyaran hali na ɗan wani lokaci zuwa ran da za a dawo shari'ar don ta ga babin nasa, don haka wannan karan kuma da aka dawo sai kotun ta ce da shi. A je a tattaro takardu da bayanansa a dawo da shi wani zai biya masa.
Sai ni ce na'am, sai ce za a biya ba komai. Wallahi sai na ji ni duk duniya baki ɗaya ba taɓa yi min abin da na ji daɗi kamar yau ba. Da na gama lissafi cewa na san na je yau ma mai bi a ɗauro ne shekara 2 ko 3 fiye da haka.
Nawa ne jimillar abin da ya rage yanzu?
220,000 ya rage yanzu.
Su ne aka ce za a biya ma?
Eh.
To ƙalubalen ku dai maza da mata sai a kiyaye, za mu je wajen Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntar a wannan makon akwai labarin da kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da David Mark a matsayin halattaccen shugaban jam'iyyar ADC bayan da ta kori Nafi'u Bala, inda al'umma ke cewar to yanzu dai kotu ta yi alƙalanci, kowa sai ya mayar da wukar. Labarinmu da ke biye masa baya ko shine labarin da a yau 1 ga watan Mayu ake gudanar da ranar ma'aikata a ƙasar nan, yayin da aka bawa ma'aikatan hutu a yau ɗin, inda mutane ke cewar masha Allah, Allah ya kawo mana ci gaba a ƙasar nan. Sai kuma ra'ayin wasu ke cewar gaskiya daman ya danganta, amma ba kowane ma'aikaci ne ke yin hutu ba yau. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka.
Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.